Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Soft Technology. Kamar kullum, suna Ahmad Sabi Yakuf. Darasin namu na yau za yi magana akan wani, zan muku wata kyauta mai amfani, mai muhimmanci kenan. Wannan kyauta da an baku ita yau ita ce sunanta Hawo Zip Archiver. Kamar da kuke kallo, wannan da kuke ganin Hawo Zip nan kusan aikinsa ɗaya da WinRAR, to amma kuma sai da gaskiya ta girmi WinRAR nesa ba kusa ba. Kamar yadda wannan bambanci ke tsakanin Miracle Eagle Eye ko kuma in ce Miracle 2.27a da kuma bambancin da ke tsakanin wannan Miracle Thunder Edition, to kamar haka ne. Asali wannan Hawo Zip ɗin kamfani na WinRAR, to amma kuma sai suka upgrade ɗinsa, suka ƙara masa girma, suka musu wasu abubuwa, to sai aka samar da Hawo Zip. Saboda haka ita bambancin da ke tsakanin WinRAR da kuma abin da ke bambanci tsakanin wannan Hawo Zip da wannan WinRAR, kusan aikin da Hawo Zip take a cikin, kusan aikin da WinRAR za ta yi a cikin minti 10, to Hawo Zip za ta iya yin sa a cikin minti 3. Waɗansu lokuta idan kana aiki da WinRAR, za ka iske kamar a ce idan kana cikin zipping na wasu abubuwa, to idan aka ce cajin kwamfuta ka ƙare, ko kuma idan aka ce an ɗauke NEPA ko wani abu da sauransu, ko kuma aka ce wani ya dungure maka shi wannan hard disk ɗin, kana cikin aikin da ya shafi wannan zipping kenan, kana cikin achieving wani abu, kamar a ce ka samu file kana so za ka yi aikin sa, to idan kana cikin aikin da WinRAR, wani lokacin matsalar da ake samu, to idan wani ɗan goce kwamfuta ko kuma wani abu ya same ta, aka ce shi wannan abu ya goce, to idan kai wasa hard disk ɗinka zai iya samun matsala saboda ta yaya nauyi wajen yin aiki da ita. Sannan kuma za ka iske wani lokacin idan aka ce ka yi kwafi na file a jikin wata wayar, za ka iske idan za ka yi kamar yanzu aka ce kai wani wannan kamar irin 10 gigabyte haka, ko kuma kai wajen 8 gigabyte, to idan kana so ka yi zipping ɗinsa, akalla ba ƙasar ban kana ake da WinRAR, sai da ɗauke ka da wani tsawon lokaci mai yawa, sai da ɗauke kamar wajen minti 30 ko kuma minti 20. To amma inda Hawo Zip ce, bai fita maka wannan aiki a cikin minti 5 ko kuma abin da ya wuce minti 3 ba. Saboda haka zan koya muku yadda ake sa ita Hawo ɗin Zip ɗin yanzu. Misali wannan wanda ba su da ita, wanda suke da hard disk a cikin, wanda suka siya hard disk a gona, zan koya musu yadda su shiga su ga ita wannan Hawo Zip ɗin a cikin hard disk ɗin. Haka kuma wanda ba su da hard disk ɗin, na saka ita wannan Hawo Zip ɗin a cikin description. Ku duba ɓangaren description ko kuma ku duba ɓangaren comment na farko, na ajiye muku link ɗinta, sai ku je ku download ɗinta a cikin channel ɗin mai Telegram. Saboda haka ba ta ɓata lokaci ba, zan koya muku yadda ake sawa kamar haka insha Allah.
Kafin mu je cikin bidiyon gadan-gadan, da Allah ina so ka taɓa mana alamar like ɗin. Sannan idan kai baƙo na cikin channel ɗin baka taɓa ta ba sai yau, ka taɓa mana alamar subscribe ɗin. Bayan ka taɓa subscribe, sannan sai ka taɓa ƙararrawar sanarwa, sai ka sa wannan all ɗin. Idan kai haka, duk abin da muka ɗora za a dinga sanar da kai. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon.
Kamar yadda kuke kallo, wannan shine hard disk ɗin namu. To kai da ka siya hard disk ɗin ka tashi zaka zo, kun gana an ce DA files, nan an ce da kai files, nan an ce new folder, nan an ce Sub Technology, sai ka buɗe shi kamar haka. Bacin ka buɗe, ga APK, ga box crack, ga drivers, ga kuma softwares. To sai ka buɗe softwares, ka double click kamar haka. Bacin ka double click, sai ka sako ƙasa a hankali. Misali sai ka sako ƙasa a hankali. Kamar yadda kuke kallo, wannan ita ce software mu ta Hawo Zip kenan, kuna kallon ta, sai ka double click a cikin ta kamar haka. Misali zaka taba ta kamar haka. Bacin ka taba a cikin ta, sai ka taba gun da aka ce da kai Hawo Zip nan, sai ka zo ka double click akan ta, sai ka taba kamar haka. Idan ka taba, bacin ka double click, zai watsa maka baki kamar haka. Kamar yadda kuke kallo, a nan gurin sai ka danna kalmar yes. Misali za mu taba kalmar yes a cikin kwamfutar mu, sai ka taba kalmar yes. Bacin ka taba kalmar yes, sai ya wuce da kai kamar haka. Bacin ya wuce da kai, za ka ga gun da aka ce da kai next daga nan ƙasa, gun da aka ce da kai next ɗin daga nan gurin, sai ka taba shi kamar haka. Ka sake taba a karo na biyu, misali sai ka sake tabawa, ka sake tabawa, misali kamar da kuke kallo, sai ka taba kamar haka, ka sake tabawa, ka sake tabawa. Bacin ka taba, sai ka taba kamar install. To bacin ka taba kamar install, za ta ɗan yi kamar sakan 20 haka zuwa 30. To sai ka jira ta gama shiga kamar da kuke kallo. Bacin ta gama, kamar da kuke kallo, za ta watsa maka kamar finish. Misali kamar da kuke kallo, za ta watsa maka kamar finish, sai ka zo ka taba ta kamar haka. To sai ka koma daga sama, misali sai ka katse dan wannan jan, sai ka taba shi kamar haka. Kun ga bacin mun katse, to ta dawo da mu free. To gashi nan gurin daga nan ƙasa za ku ga alamun cewa ta hawo Zip ɗin ta hau kenan. To yanzu misali wannan kamar da kuke kallon sa, wannan file ne na wannan Infinix X559 kamar da kuke kallon sa. Misali bari in duba muku gani. Kun ga daga nan ƙasa za ku ga gashi na ce da ku na ɗan yi alamar ɗan kibiya na nuna muku, za ku ga wannan Megabyte 500 ne da ɗigo biyu, kun ga shi ko? To saboda haka za mu je yanzu mu zipping ɗinsa ku ga yadda zai koma. Yanzu dai wannan kun ga an ce Infinix X559, wannan shine file da ake cewa repair boot after flash. Wato shi wannan file ne wanda za a ce kai ne mutum ya kama ka wannan waya ka mata bypass ko wani abu da sauransu, daga mata wiping sai ka tana irin wannan makalewar. To shi sa ga file ɗin ba shi nauyi sosai. Don haka za ga file na Android, to amma kuma gashi 500 megabyte ne, inda za mu zipping ɗinsa ba zai fi 50 MB ba yanzu. Don haka yanzu za mu je mu zipping ɗinsa a gaban ku, ku ga yadda zai koma yanzu. To misali za mu taɓa right click kamar haka, bacin mun taɓa ga wanda aka ce da kai add to archive ɗin nan, wanda aka ce da kai add to archive, sai ka taɓa kamar haka misali. Bayan ka taɓa ta watsa maka fuska kamar haka. To akwai damar da zaka iya zuwa ka adding ɗin archive ɗin ba tare da ka goge wancan abun ba. To amma kuma ga wani gu da za ku ga an ce da ku delete file after archive, misali za ta gaya maka kamar nan gurin. To in ka masa tick akan ka taɓa kamar haka, to za ku ga daga nan sama ko da a ce ka gama, to shi wannan folder za ta goge kanta ne. Misali sai kake so kada abin ya zama guda biyu, to kawai sai ka taɓa wannan delete after archive ɗin, delete file after archive, sai ka taɓa shi kamar haka. Bacin ka taɓa sai ka taɓa kamar OK. To bacin ka taɓa kamar OK, ita wannan hau ɗin za ta fara archiving kamar da kuke kallo. Kun ga dai 500 megabyte ne, to amma tabbatar ko da minti ɗaya ba ta ɗauka ba za ta gama da shi insha Allah yanzu. To alhamdulillah rabbil alamin, wannan shine file ɗin namu ta gama archiving, kuna kallo kuma kallon sa gashi ina jan sa da arrow. Saboda haka wannan shine abin da ta gama mana. Saboda haka yanzu zan buɗa muku ga nauyin yanzu in Allah ya yarda. Kun ga da 500 megabyte ne, to yanzu za mu hau kansa kamar haka. To kun ga yanzu gashi, kun ga kibiya gashi ya ce da mu 20 megabyte, gashi 20.3 megabyte haka ya matse shi. Kun ga yanzu haka akalla sai ba sa maka tazara ta ga ta wajen megabyte 400, kaga ko aka hard disk ɗinka zai samu ya huta. To wannan ita ce How Zip Archiver. Saboda haka na ba ku kyautarta, wanda ba su da ita su duba ɓangaren description ko kuma ɓangaren comment na farko, za su ga link ta na ajiye a cikin channel ɗin Telegram, sai su je su download ɗinta. Da haka an baka cikin channel ɗin Telegram, suka yi kai register Telegram domin ka sauke wannan kyauta da aka baka ta yanzu. Saboda haka idan ka mallaki wannan How Zip Archiver, za ka iya zuwa ka je ka share WinRAR ɗinka, ba ta da amfani, ka share ta gabaki ɗaya, ta gama aiki, ka ci gaba da aiki da wannan. Sannan kuma ka sani kafin ka fara sana'a, kafin ka fara harkar flashing akan kwamfutar ka, wannan ita ce software ta farko da ya kamata, ita ce ta wajibi kafin ka sa kowace software, ita ya kamata ka fara ɗora kan kwamfutar ka, saboda sai da ita dukkan folder ta buɗu inda ya kamata. Don haka wayar ce How Zip Archiver, sai ku dage ku sauke ta, domin gaskiya tana aiki da yawa wanda WinRAR ba sa yin ta. Sannan za ka iske mutane suna yawan complain akan cewa wannan wajen yin zipping suna shan wahala, ko kuma a ce wannan wani abin sun ɗauko shi sun yi download ɗinsa baya buɗuwa. To wannan ita ce tana buɗe zip, tana buɗe abin da ke RAR file, da RAR file da zip file da ma har da sabon ake cewa da shi. Akwai daga sa zipping da yawa wanda take buɗewa, wanda ta fi WinRAR daga nesa ba kusa ba. Don haka na gode, Allah ya saka da alkhairi, sai mu haɗu da address na gaba insha Allah. Kada ku manta, dan Allah ku danna mana alamar like, domin danna alamar like ɗin nan yana sa mana jin daɗi. Idan ka danna mana alamar like, hakan ya nuna cewa kuna jin daɗin bidiyon da muke yi. Kaga wannan zai ba mu ƙwarin gwiwa ko da yaushe mu dinga jin daɗi mu ne muku. Dan Allah danna mana alamar like ɗin nan, muna jin daɗin ta sosai. Na gode, Allah ya.